Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. A kun san mun ce muku duk inda muka ji wani amfani wanda zai amfanar da ku da mu baki ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu faɗakar da 'yan uwa ko mu sanar da 'yan uwa domin samun tsira a nan duniya da lahira. Mun sha magana shine ilimi amfanin shi a bayar. Menene amfanin ilimi ka ɓoye? Shikenan in ka mutu ka tafi da ilimi? Faɗa ma bayan Allah, ba Yahudanci ake ba, Islamikanci ake yi. In dai Islam kai mabiyin Muhammadiyya ne, so duk abin da Allah ya sanar da kai gaya ma al'umma shine ribar ka wallahi. Ɓoyewar ba kawai ba ne ba abin da zai ƙara maka. To wai shin ba a sanarwa, ba a faɗa, kai aka kai ka sani, ba a karantarwa, kai aka karantar da kai aka sani? Wannan shine amfanin ilimi. Kar ka mutu da abubuwa da yawa akan ka ba al'ummar annabi, wallahi baka san inda zaka dace ba. Maybe duk ayyukan da kake yi na ibada da na kaza kaza kaza, ƙila Allah bai karɓa ba. Ƙila wani abu da zaka gaya ma wani bawan Allah da ya yi shekaru da cuta ya samu waraka, wallahi ƙila a nan dacen yake. Yan uwa, ku fito da ilimi a gaya wa bayin Allah. Bayin Allah suna buƙatar magani. Na yi karo da bayani na wani bawan Allah, dakta, wanda ya bayani akan abin da ya shafi a wani taimako da ake ma 'ya'ya mata waɗanda za su yi amfani da shi kafin su je gidan miji.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar. Ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023 zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitaccen sanannen shahararren mai ba da magungunan gargajiya Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Kwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunan sa suka samu karɓuwa ya samu lambar yabo madaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa gurin su daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, bakon Nijar, Allah ya yarda shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar, alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito, tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska, masu fama da cututtuka da yadda Allah ku sha ku samu lafiya. Ai ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, amma ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai muku rage har na kashi 10 a cikin 100 na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas ai Najeriya da Nijar an zama ɗaya, kuma domin a sauƙaƙa muku ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika musu da maganin kai tsaye.
Kamar Yamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arle, har ma da Magaran. Duk maganin da kuke buƙata za a aika muku, kun gama kenan an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin ciwon siga, diabetes da istoma wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren abin da ya shafi harkar auratayya da maganin ƙarfi da yaji, dukan maza kuma gangariya. Irin nashi yajin na daban ne Sha'ibu a ƙaramin Najeriya. Za ku sha mamaki idan kun yi amfani da shi, sai kun masa addu'a kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso, Togo da Algeria.
Mali da Kwatano, Dukkaninku za a iya tura muku maganin da kuke so kai tsaye, kuma ku ji da kyau, duk mutumin da yake sayan magani a wajen Akarami na wata ɗaya akan jaka 25
zai same shi ne akan jaka 12.
Kana kuma wanda ke sayan na jaka 12 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same shi ne a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219.
Wannan abu akwai kama wanda suke da kama wanda muka taɓa bayarwa, amma ban taɓa bayar da wannan kuma ban taɓa ji ba, kuma tsakani da Allah ban taɓa karo da hadisin ba, amma na yi karo da shi na manta.
Dr. Isa Yalwa, Allah shi ƙara masa lafiya, a bakin shi na ji wannan hadisin, ya rawaito shi, ya karanta shi Dr. Isa Yalwa Bauchi, a wajen shi na ji wannan hadisin. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da na kusa tarewa a kai ni gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san lokacin da aka yi aurenta tana da ƙananan shekaru. To lokacin da za ta tare ba ta da ɗan jiki, ba ta da ƙiba, kuma ba ta da wato kamar yadda kuke kira mu, malam me za mu sha mu ɗan yi ɓulɓul, me za mu sha mu ɗan jikin mu ya ɓulɓul haka, mu yi kyau, mu yi haske. Musamman iyaye suna yawan kira na, me za mu yi ma 'ya'yanmu wanda jikinsu zai yi ɓulɓul, su yi haske, jikinsu ya gyaru, ma'ana za a kai amarya ɗakin miji. Sai da Aisha ta ce ana haɗa abubuwa guda biyu ana bata tana amfani da su, kuma cikin yarda Allah kafin a kai ta ɗaki sai da ta yi ɓulɓul kuma ta yi haske kuma ta yi kyau. Saboda haka ya ku iyaye, sai a saurara da kyau, a ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu a riƙa ba 'yan matan da za a yi ma aure suna amfani da shi. Aure bai rage saura wata 2 ba sai a fara amfani da shi, sai a ga abin da Allah zai yi. Har ku 'yan matan da kuke jin mu, wadda ta san za ta yi aure, kai ba budurwa ba ko bazawara ce wadda za ta yi aure, tana son jikinta ya gyaru, ta yi ɓulɓul, ta yi haske, to ta yi amfani da waɗannan ɗanyayyukan abubuwa guda biyu. Abubuwan ga su nan masu sauƙi kuma ko'ina ana samun su. Nana Aisha ta ce akan haɗa mana kokomba da ɗanyen dabino mu riƙa ci. Kokomba da ɗanyen dabino sai mu ci shi da safe bayan an ci abinci. Inda hali ana iya cin shi da yamma. Wannan kuma wata fikira ce ta masu ba da magani da sanin halittar ɗan adam, mu muka ƙaro wannan, amma asalin magana shine kawai ana cin kokomba da ɗanyen dabino. To amma yanayin tafiyarwar jikin ɗan adam da kuma halittar ɗan adam da kuma yanayin narkewar abinci a jikin ɗan adam shine muka ga inda hali a yi sau biyu. Da safe idan an yi breakfast a ɗauki cucumber a yayyanka ta, a ɗauka kaɗan ba wai da yawa ba. Misali in aka sa guda ɗayan nan to sai a raba ta uku, kashi ɗaya da ɗanyen dabino guda biyu ya isa. Da daddare a ɗauki kashi ɗaya da ɗanyen dabino guda biyu a ci. Insha Allahu rabbi za ki ga abin da zai faru. Iyaye idan an ji a gaya ma 'ya'ya ko kuma a siya a basu. Wannan tabbataccen bayani ne daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan za a gwada. In an gwada an yi a sanar ma da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu mun ɗaura. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.